Lalata garkuwar jiki. Shi wannan istimna'i din, wato wasa da al'aura, namiji yana wasa da al'auran shi har ya fitarwa kanshi maniyi, wanda wannan shine ke nuna alamar namiji ya gamsu, ko kuma mace ta dinga wasa da gabanta har da fitarwa kanta wannan sha'awar da take ji, wanda wannan shine ke nuna cewa ta gamsu. To shine istimna'i a ma'ana kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To in wa barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan matsala ta istimna'i, wato wasa da al'aura. Matsala ce da take addabar rayuwar maza da mata a wannan zamani, ko kuma in ce matsala ce wanda take taka muhimmiyar rawa wajen sabbaba matsaloli a jikin maza da mata a wannan zamani. Wannan dalilin ne yasa muka ce za mu zo mu ba da shawarwari, sannan mu faɗi wasu hanyoyi da namiji zai iya amfani da su, mace ma zai iya amfani da su, mu faɗo illolin shi aikata wannan istimna'i din, domin waɗanda suke aikatawa su san waɗannan illoli, kuma sannan su san cewa zai iya haifar musu da waɗannan matsaloli a tare da su. Za mu yi magana akan waɗannan alamomi ɗin, sannan mu ba da shawarwari, sannan kuma mu faɗakar, sannan mu ba da magunguna da magani da mutum zai iya amfani da shi domin ya magance wannan matsala ɗin ta istimna'i a gida ba tare da an sha wata wahala ba. Ga waɗanda kuma ba su samu damar da za su haɗa wannan magani ba, suna iya tuntuɓar mu. Idan suka tuntuɓe mu, mu kuma insha Allah za mu haɗa musu maganin da zai magance wannan matsala ta istimna'i ɗin, kuma mu aika musu domin su samu waraka da yarda Allah. Lalata garkuwar jiki. Shi wannan istimna'i din, wato wasa da al'aura, namiji yana wasa da al'auran shi har ya fitarwa kanshi maniyi, wanda wannan shine ke nuna alamar namiji ya gamsu, ko kuma mace ta dinga wasa da gabanta har da fitarwa kanta wannan sha'awar da take ji, wanda wannan shine ke nuna cewa ta gamsu. To shine istimna'i a ma'ana kenan. Idan namiji yana aikatawa ko mace tana aikata wannan istimna'i din, yana lalata garkuwar jiki, ma'ana yana nukusa garkuwar jikin ɗan adam. Idan aka ce kuma garkuwar jiki ta yi rauni a jiki, to kowace irin larura za ta iya samun jiki daban-daban. Daga ciki yana iya taɓa ƙwaƙwalwa, yana iya taɓa mara, yana iya taɓa zuciya, yana iya taɓa hanyoyin jini, yana iya taɓa fata, yana iya taɓa kowanne ɓangare na jiki. Wannan su ne manyan ɓangarori wanda istimna'i yake taɓawa, wanda muka faɗa. Ƙwaƙwalwa yana iya sa yawan mantuwa, yawan ɓacin rai, yawan fargaba da yawan shiga damuwa, ko kuma da mutum ya ma abu, koya mutum ya ma abu, sai ka ji kana jin haushin shi. Wannan istimna'i yana daga cikin abin da yake haddasa wannan matsala ɗin, ma to ya sa wa mutum, ya sa wa ƙwaƙwalwar mutum ya zama na ba nutsuwa koyaushe, damuwa koyaushe, ɓacin rai koyaushe, jin haushin mutane. Istimna'i yana daga cikin abin da yake sabbaba wannan matsala, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma nauyin bacci, ko kuma yawan yin bacci, ko kuma mutum ya kasa bacci. Duka istimna'i yana, tunda wannan abu ne wanda yake taɓa ƙwaƙwalwa, kuma in ƙwaƙwalwa ta taɓu tana iya haddasa yawan bacci, kuma tana iya haddasa nauyin bacci, kuma tana iya haddasa rashin yin baccin ma. Sannan kuma tana iya taɓa ma a zuciya, ya zama na zuciyar mutum tana bugawa da ƙarfi, sannan kuma hanyoyin jinin shi ji ya ji jikin shi ya mutu, jikin shi ya zama yana da yawan kasala, bai da wani kuzari a jikin shi kenan. Sannan kuma akwai mara wanda yake haddasawa na fitar farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin sha'awa, rashin biya namiji buƙata yadda ya kamata ga mata kenan, rashin ni'ima, rashin gamsuwa. Ya zama na idan namiji ne ko ya kwanta da mace, nan da nan minti 2, minti 3 sai ka ga ya gama gamsuwa da ita, sai kuma bacci, daga nan sai duk jikin shi ya mutu. Idan mace ce kuma zai zama na ba ta da wani sha'awa, ba ta da wani ɗanɗano, ba ta da wata ni'ima, ko ya namiji ya kwanta da ita sai dai tana jin zafi. Duka waɗannan istimna'i yana haɗuwa ya haddasa irin waɗannan larurorin ga lafiyar jiki. Istimna'i yana iya haddasa rashin gani, ma'ana ganin mutum ya zama na baya gani sosai, ko kuma idon shi yana yawan masa yin ciwo. Kuma istimna'i yana haddasa matsalar lalacewan fata, ƙuraje a fata, ƙaiƙayin fata da lalacewan fata, ya zama na fatar mutum bata da kyau, ko namiji ko kuma mace. Bayan nan yana iya sa kakkaryewar gashi, gashin mutum yana kakkaryewa, gashin mutum yana yawan kakkaryewa, ya yi magani, ya yi magani, amma sai ya ga laruran bata kau ba. Ko kuma sai mutum ya yi aure ko kuma mace ta yi aure ta yi ta fama da matsalar rashin sha'awan nan, rashin kuzari, rashin biya namiji buƙata, rashin ni'ima. Mace sai ta yi ta magani, ko kuma namiji ya ce shi ya yi magani, ya yi magani, har ya gaji da yin magani, amma bai samu maganin da zai magance masa wannan matsala ba. To don haka muke shawartar waɗanda suka san suna aikata istimna'i ɗin nan a yi gaggawa a nemi magani daga masana domin a magance wannan matsala ɗin kafin ya zamana ta ba jiki illa mai ƙarfi.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci,
wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan.
Ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Idan mutum ya san yana aikata istimna'i, zai iya neman magunguna daga wajen ƙwararru ko kuma masana domin ya magance wannan matsala ɗin. Amma ga wani rigakafi da mutum zai iya yi a gida domin ya samu wannan matsala ɗin. Abin da za ka yi shine za ka je Islamic Center ko kuma Islamic chemist ko kuma inda ake sai da magunguna na gargajiya ko kuma magunguna na musulunci, sai mutum ya ce a bashi kaltufa. Kaltufa ana ce masa apple cider vinegar ko kuma natural cider vinegar, kaltufa. Sai ya je wajen masu sai da wannan Islamic medicines din, sai ce a bashi kaltufa ko kuma apple cider vinegar. Yana iya zuwa na roba, yana iya zuwa na kwalba. Idan an samu wannan apple cider vinegar din ko kuma natural cider vinegar din, yanda ake masa shine duk lokacin da za a ci abinci, idan misali sau uku mutum yake cin abinci a rana, zai ci abinci da safe, zai ci abinci da rana, zai ci abinci da daddare, yanda zai yi shine wannan murfin da yake kan wannan kwalban na wannan apple cider vinegar din ko kuma natural cider vinegar din ko kuma kaltufa din, to wannan murfin duk lokacin da mutum ya ci abinci zai sha ruwa, ruwan da zai sa sai ya kunce wannan apple cider vinegar din, sai ya ɗebi murfin wannan kwalban murfi uku, sai ya zuba a wannan ruwan da zai sha da safe kenan. Da rana ma idan ya ci abinci zai sha ruwa, sai ya ɗebi wannan apple cider vinegar din murfin kwalbar uku ya zuba a ruwan da zai sha da rana ma. Da daddare ma idan zai ci abinci sai ya ɗebi wannan kwalbar murfi uku ya zuba a ruwan da zai sha. Kun ga a rana ya sha sau uku. To mutum zai daure yana shan wannan apple cider vinegar din ko kuma natural cider vinegar din kullum kullum har lokacin da wannan kwalbar za ta kare. Insha Allah daga lokacin da mutum ya fara sha zai ga fitsarin shi ya canja, zai ga yanda, domin shi wannan natural cider vinegar din yana shiga jiki, yana wankewa duk wani datti na jiki, yana wanke, yana magunguna daban-daban, yana magani a mara, yana magani a ciki, yana magani a hanyoyin jini, yana magani a bangarori daban-daban na jiki wannan natural cider vinegar din. Shi sa idan mutum ya bincike akan shi sosai zai ga yadda malamai na musulunci da na zamani da na gargajiya da malamai daban-daban sun yi magana akan wannan amfanin natural cider vinegar din da kuma yadda yake da tasiri wajen magance matsaloli da dama a jiki. Insha Allah wannan shine takaitaccen bidiyo akan matsala ta istimna'i, wato wasa da al'aura a tsakanin namiji da mace. Ita kuma mace za ta na iya samun lalle namu na gida na Hausa, sai ta same shi da shi da ganyen magarya, sai tana tafasawa tana zama a cikin wannan ruwan. Wannan ruwan shine zai shiga jikinta, duk wani datti zai wanke shi bayan tana shan wannan apple cider vinegar din ko kuma natural cider vinegar din. Idan kuma ya haifar da kamar kaikayi ko kuma kuraje na gaba kenan, idan gabanki yana yawan kaikayi ko gabanki yana yawan kuraje ko gabanki yana yawan kaikayi ko gabanki yana yawan kuraje ko gabanki yana yawan dadewa, to ana samun man riɗi. Man riɗi, idan aka samu man riɗi to da shi ne za a yi amfani ana shafawa, amma a tabbatar babu datti, sai mutum ya shafa inda wannan kaikayin yake ko kuma inda wannan kurajen suke ko kuma inda wannan dadewan take. Idan mutum yana shafa wannan man riɗin a wannan gurin, to insha Allah zai samu waraka, zai ga wannan gurin yana, idan kaikayi ne zai daina, idan kuraje ne za su fara mutuwa, idan dadewa yake gurin zai ga ya fara warkewa, sai ya zama ya samu waraka da yarda Allah. Kun ga mun bada magunguna guda uku: natural cider vinegar, sai mata da za su na wanda za su na tafasa suna kama ruwa ko zama, sai kuma wanda idan an samu matsala ta fata kamar ɗaɗewa ko kuraje ko kaikayi shine za a ke shafawa, wato man riɗi. Sannan kuma akwai haɗaɗɗen magani da muka tanadar muku ga wanda suka samu wannan matsala ɗin, ko da sun samu matsalar tsinkewar ruwan maniyyi ko kuma matsalan wannan abubuwan da muka faɗa daban-daban na matsalolin maza da mata, insha Allah za a samu waraka. Kuma akwai magani haɗaɗɗe da muka tanada wanda za mu iya aikawa mutum ya yi amfani da shi ya samu waraka da yarda Allah.